رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن تبغير الرسالة، شهادة تلج قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. وبعد، muna ƙara godiya ga maƙagi mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi dare mu ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mai ya yi masa marubuci wannan littafi, Allah shi masa kubai da rahma da shi a dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa alin dasa a makubanmu. Allah ya taimake mu. A karatu mu da ya gabata muna cikin suratul Tauba. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 59. A yau muna 26 ko 25 ko 25 ga watan 4, 2024, zama na 100 daidai a cikin wannan, a farkon wannan karatu na 16 a cikin wannan sura, wanda ya daidai ga watan Shawwal shekara ta 1445. Yadda Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 60 daidai. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu labari ga abin da ya faru da munafikai ko wani munafiki a cikin wannan addini a lokacin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saukar da wannan littafi don shirin da bayansa da ya bayyana musu abin da mafita a duniyarsu da lahirarsu. Shi ko munafiki duk inda yake yana bin Allah ba kai tsaye ba. An samu jayayya tsakanin musulmi munafiki da kuma bayahude. Don haka sai aka ce a kai ƙara inda ma'aikin Allah. Sai munafiki ya ce a'a, shi dai abin da ka ba da shawara a kai ƙara wajen bayahude, inda malaman Yahudawa. A ƙarshe suka kai shawara a kai ƙara inda wani boka. Kaga ba a je ga Allah ba, a je ga annabi ba. To wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da labari ga irin waɗannan munafikai na jiya da na yau, waɗanda ba su son hukuncin Allah ko na annabi, suna buƙatar a yi musu hukunci da ra'ayinsu. Sai ga wani yana yadda Da a hukunta shi da dokar ƙasa ta yi, amma da ka ce mai Allah ya ce, kama ka zage shi. Allah ya kare mu. Allah ya ce alam tara, ai baka samu labari ba, baka gani ba. Allah yana mamaki. Illal ladina yaz'umuna, ga masu rayawa, annahum amanu, sun yi imani, bima unzila ilayka, sun yarda da abin da an kasa kasuwa ma ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ma unzila min qablika, kuma sun gasganta da abin da aka saukar gabaninka da Attaura da Injila. Amma duk da wannan, Allah ce yuriduna, suna ne an yi ta haka musu ɗauki hukunci su kai ila dagut, ga wani abin doka wanda ba Allah ba. Ni kula ne da sa'ita mu wani karatu na azumi na cikin azumi. Nisa'i aya ta 60. Suna ne su kai hukunci su ila dagut, zuwa ga dagut, wani abin da duk doka wanda ba Allah ba. Wa qad umiru, a addinin Allah a umurci dukkan musulmi an ya kafiru ya fihi, ya kafirce mu dagutu, duk wani tsari, duk wata doka, duk wani ibada, duk wani tsarin da za a ba bayi wanda ba daga Allah na ba. Allah ya azumurci duk mai imani ya kafirce mu wannan tsari da wannan doka. Wa yuridu shaytanu, abin da amuradin shaytan da ya ba su tusa suka komawa ga wani Allah, suna ne an yi dallahi bata da su dalalan ba'ida, bata mai nisa daga rahama Allah. Allah shi kare mu. Ya ajibu ta'ala ibadahu an halatul munafiqina. Allah ta'ala yana mamaki ga halayen munafikai, allazina yaz'umuna, masu rayawa, annahum amanu, su masu imani ne, sun yi imani bima ja'a bihi rasul, da abin da ma'aikin Allah ya zo da shi, wa bima qablahu, da abin da a gabansa. Wa ma hadha, amma ta da wannan yuridun, suna ne ayyata haka mu suka yi kunji su ilal dagutu, zuwa ga dagutu. Wa kullu man hakama, dukkan wanda ya hukumci bi gairi shar'in lahi, ba shar'in Allah, dagutu dagutuna. Wa hali annam, tare cewa su umiru, a umarce su an yi kafiru bi tsakace dagutu. Wa kaifa yajtami'u hadha wal iman? Ta yaya imani da Allah yaka haɗuwa da kai hukunci ga wannan Allah? Fa innal imana, dan ku imani ya katadi, yana hukumtar inqiyadun li shar'illahi, imani yana hukumtar miƙa wuya ga shari'a Allah, wa tahkimi, da hukunci da shari'a Allah. Wa fi kulli amrin min al-umuri, ga kowane irin al'amari na imani yana wajabta ma gasganta abin da Allah da annabinsa ya ce. Wa khataru hukumar dagutu, amma wa'annan sun zaɓi hukuncin dagutu ala hukumin lahi, ga akan hukuncin Allah. Wa huwa al-kadhibu fi zalika, ƙarya yake ga imaninsa. Wa hadha min dalal shaitan, abin da ya kwashe shi bata shaitan ta iyahu zuwa gare su. Wa li hadha qala, don haka sai Allah ya ce yuriduna, suna niyyar an yudalle mu shaitan ne, bai yuridu shaitanu, shaitan yana niyyar an yudalla su dalalan ba'ida, bata mai nisa anil haqqi, daga gaskiya. Sai Allah yake cewa
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Wa idza qila lahum, idan ana kiran masu munafikai, ta'alu ila ma anzalallahu, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, kuma ku zo zuwa ga riko da abin da manzon Allah ya karanta da kuwa. Ra'aital munafiqina, kana kallon munafiqin Allah, yasudduna an kasaduda, yana kauda kai gare ka kausuwa, baya san a ce mai aje a mahaɗi abin da Allah ya ce. Yaushe mai imani ka gudun abin da Allah ya ce inda yana da imani da Allah da gaske? Wa kaifa yakunu halal haula'i dhalin? Ta yaya zai fara kasancewa halayen waɗannan mutane munafikai? Ana kiransu su zo zuwa ga hukuncin Allah, amma suna kau da kai, suna bijirewa ga hukuncin da Allah ya ce a haɗa ma bayansa, suna bijire ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta da bayansa. Allah yake cewa
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Ɗabi'ar munafiƙin Allah in ta rikice mai kuma zai dawo yana ba da hujja ko ba ta karɓuwa, saboda babu hujja da ba ta karɓuwa kamar kawa Allah rantsuwa ka kare kanka da Allah ya san abin da a cikin zuciyar ƙarya haƙe. Allah ya ce wa kaifa idza asabatuhum musibatu, ya halayen waɗannan munafiƙai zai kasance sanda musiba ta kama su, Allah ya yi musu abikin bala'i na musibu. Me ya kawo su wannan basiba? Bima qaddamat aydihim, don abin da hannayen suka aikata. Sun maja'uka, da sun ga bala'i yanzu suna fuskanto ka ya ma'aikin Allah, ya halifuna billahi, suna daka rantsuwa da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa in aradna illa ihsanan, ba mu niyyar komi ga wanga aiki da kaga muna sai alheri, mun yi don alheri don kyautatawa, wa tawfiqa kuma don dacewa da nasara. Wa kaifa yakunu hali haula'il mudalin, yaya zai kasance halin waɗannan mataci idan asabatu musibatun bima qaddamat aydihim, sanda musiba za ta afka musu ga hannayen suka aikata, min al ma'asi da saban Allah, wa minha tahakimul dagut, daga cikin abin da ya je jawo musu musiba hukumci da dagut. Yau duk ga mu ƙasar nan babban bala'i mu wahala da tsadar rayuwa, saboda al'umma su son shari'ar Allah sun kama kan shari'ar ƙatu ta dagut, ba abin da a cikin sai dambala. Shugabanni wahala, talakawa wahala, shugaba bai da natsuwa, kai ma talakan da aka shugabanci baka natsuwa, domin babu duk wanda mahaukaci ka reno babu dan wahala iri ne, a dangwara shi a tike shi ko bai laifi ba, saboda renon wana renon haukana. In ka kalli shugabanninmu kashi 99 ba su da hankali, duk mahaukata na, don aikinsu ya ba su da hankali, kuma ba suna yi na don baɗar cetonsu na lahira ba. Dukkaninsu tunaninsu ya tsaya mi za su samu a duniya, ba su ɗauki da shugabanci ana iya samun aljanna ba, ba su ɗauki cewa shugabanci ibadar Allah ba ne, ba su ɗauki cewa shugabanci wata amana ta da ka ɗauka ma kanka don kawa al'umma maslaha da rayuwarsu. A sun ɗauki shugabanci su sun buɗana don su ji daɗin rayuwa da su da 'ya'yansu da wanda suka so ya shaƙata shi wacaka shi yadda ya kaso ba komai. Ba su tsammanin cewa la shay'in wara a duniya, ga bayan duniya ba wani abu. Ba su taɓa tsammanin ba su ko ɗarsawa ga ransu in an mutu akwai hisabi, akwai tashin kiyama, da mutuwan ma da hisabi duk ba sun manta ga ransu. A duniyar kawai a gabansu. Akwai hankali ga mai wanga tunane? Ba hankali. Allah ka shirya da muwa. To ba abin da an masiba ga ɗan adam, ga mu yau ba tsaro, ga yunwa, ga fatara, ga dambalar shugabanci, a yi gaba a yi baya, ka rasa ganewa. Saboda mi mun bar doka da tsarin Ubangijinmu Allah. To masu irin wannan kuma sun maja'uka, bayan sun gama saban Allah da sun ga bala'i, sai su taso mu Allah mu'tazili ne, suna kai uzuri ila ma lima sadara minhum, don abin da ka faruwa gare su. Wa yahlifuna billahi, suna dan ƙarin tsawa da Allah, in aradna illa ihsana, ba mu da manufa sai alheri. Ka gano duk shugabannin mu yanzu waɗanda aya ka tashi su bayan sun gama cutar mu da dambala, shekara mai zuwa na zuwa an ce an fara zaɓe, za su kama rantsuwa da billahi lazi la ilaha illa huwa muka za muka. Wani ma yana sa mulki hoshe muku da kuka, wani yana sa mulki ya ɗore muku tausayi ka bashi, shi ba komi ya sai ba, saboda shi da talakawan jiha ko na ƙasa ga bala'i da suka ciki, su suka ba shi tausayi. In ya hau in ba an ba sai shi na shekaran jiya dambala. Nan mun ga irin kukan Buhari, ƙasa ga kowa ga kukan Buhari ga ido ne da hawaye. Ya gama kuka sai ga muna kukan da ba mu taɓa iri ne ba. Ko Fir'auna ya dawo bai mulkin da Buhari ya yi na rashin tausayi da rashin imani. Bayan ya gama kuka shiya, Allah ka shirya da mu. Suna faɗa ba mu da wannan komai sai alheri, ma qasarna fi zalika illa ihsanan ila muhasibina.
Mun ba komai muka sabu illa muna ne kyautatawa zuwa ga abokan husumu wa tawfiqu min dacewa gare su. Wa hum kadhibatu fi zalik, ƙarya suka ga wannan magana ta su. Fa innal ihsana tahkimul lahi, kyautatawa bayan Allah a yi shari'a da abin da Allah ya ce wa rasulu da manzansa. Duk tsarin da ba Allah ba da annabinsa dan bala ɗaya na aka yi. Allah ka mai da Najeriya ga tsarin Allah. Allah ya ce
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan masu wannan rantsuwa, to ubangijin da ya yi su kuma suka rantsuwa da kai ne, Allah ya san dukkan abin da asarrin zukatansu. Don haka Allah yake gaya mu aiki kau da kai, amma ka gaya musu magana mai ratsa jiki, mai rabon shirya ya shirya. Allah ka shirya da muwa. Allah ce ula'ika alladhina ya'lamu Allah, waɗanga Allah yana sane da ma fi qulubihim a cikin zukatansu. Allah yana sane da abin da ke cikin zukatansu, dukkan abin da kullawa na alkhairi ko sharri sanan Allah suka yi ne. Fa'aradu an ma'aiki kau da kai gare su ga sharrin da suke yi da ƙulle-ƙullensu da munafucinsu, baya taɓa addinin Allah da komi. Amma dai wa izhum, kai musu wa'azi mai ratsa jiki, mai shiga jiki, su gaya musu abin da Allah ka so da wanda baya so, ka gaya musu makomar dukkan wanda ka kangare mu Allah da mai wa Allah barna, kuma ka gaya musu arziki da babban rabon da Allah ta wanda bayan Allah suka wa Allah da'a. Wa qul lahum, faɗa musu fi musu magana mai shiga cikin rayukansu, ƙaunan baliga, magana wadda ta kai matuƙa ga iya faɗa, wadda ka iya ratsa jikin ɗan adam ya san an gaya mai gaskiya. In ana da rabon shirya za su shirya. Ula'ika alladhina ya'lamu Allahu, waɗanga Allah ya san ma fi qulubi abin da ke cikin zukatansu, minan nifaqi na munafuci, wa ƙasa da saye da mummunan manufa, ƙarya suke yi, rance-rancen su da wallahi su da billahi allazi duka na ƙarya ne, sun yi ne kawai don wani buƙata su ta biya ta duniya. Amma Allah yake gaya mu ake safa arid anhum, kar ka shagala da suwa, kau da kai akan su, la tubali bihim, kar ka damu da suwa, wala tuqabilhum ala ma fa'aluhu, kada ka tsaya kai ta muqabala su akan su aikatawa, wa qitalafuhum da suke hurci akai ne, wa idhum, amma yi musu gargaɗi, yi musu wa'azi, bayyin lahum hukmullahi, ka bayyana musu hukuncin Allah cikin abin da suke aikatawa, ma targibi cikin wannan bayani ka kwadaitar da su abin da ke ciki, fi infadil lahi, fi inqiyad lillahi, abin da ke cikin rabo ga riba ga wanda ya miƙa zuwa ga Allah, wa tarhibi, kuma ka ba tsoro man tarakahu, ga duk wanda ya bar miƙa wuya ga Allah. Wa qul lahum fi anfusihim, ka faɗa musu cikin zukatansu abin da ya kai matuƙa, ka faɗa musu ƙaulan baliga, magana mai ratsa jiki. In sun musirran, ka yi musu nasiha a bainaka wa baina, tsakaninka da suka gaya musu manufar Allah da manufar addinin Allah da abin da ake buƙata ga bayan Allah su yi. Wa in an jahali husulul maqasid, idan wannan nasiha a asirce tana kai ga manufar da ake buƙata. Wa baligh fi zajarhum, a wajen tsawatar da suka kai makwara, ka faɗi magana mai ratsa jiki, wa kamo ka kange su amma kanu alaihi, da abin da kai ne na barna. Wa hadha dalilun ala anna muqtarifin ma'asi, wannan dalili ne in ji malam wanda ke tsirfar saban Allah. Wa in a'radu anhu, ko an kauda kai akai ne, fa innahu yasu sirran, ko an kauda kai akai ne an kan ba a gane ba, to a zai mai nasiha ko a sace ne. Yubaliga fi wa'azi, kuma in za a mai wa'azi a kai makura ga wa'azi daga abin da Allah ya tanada ga makoma aikin da yake wani ba mai kyau ba, bima yadhannu husulul maqsud bihi, ga duk abin da ake zan cewa yin wannan wa'azin ko wannan bayanin yana kai ga manufar da ake buƙata na hishiri gani. Allah ka sa mu cikin shiryayunka. Allah ya ce
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, Allah ya aiko mana shiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan da'a gare. Babu rabo, babu shari'a sai ga ma'aiki. Kuma da'a ga manzon Allah shine addinin, kuma shine musuluncin, kuma wanda ya kauce manzon Allah kowane ne shine batacce, shine halakake. Allah ce wa ma arsalna, ba mu aiko min rasulin wani manzo ba da dai illa li ta'a, sai dai mai da'a. Don haka al'ummar duniya Allah ya nemi mana gargaɗi, an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mai masa da'a, mu jayu ga abin da ya ce mu aikata, mu bar abin da ya tsawace mu ci kada mu yi. Annabi yana wannan aiki bi idinillahi, da izinin Allah, ba da ra'ayinsa ba ne yake wannan aiki. Kiran bayan Allah da yake zuwa ga addinin Allah yana aiki na aikin Allah. Walau annahum, da dai al'umma sun yi gayya suka haɗu, idzalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu, suka wa Allah taɓargaza da ba su ɓaɓɓa, suka aikata abin da Allah ba ya so, ja'uka, amma suka zo inda kake ya Rasulullahi, mun wa Allah laihi, fastaghfirullah, muna roƙon Allah ka gafarta, ka roƙon mana gafara Allah. Wastaghfara lahum rasulu, kuma annabi ya roƙa ma bayan Allah gafara ga daga Allah bayan sun ma Allah laihi ba da gangan ba. Allah ce lawajidullah, da ku kun iska Allah tawwabar rahima, mai karɓar tuba mai jin ƙai. Da haka bayan Allah lehi muna nan muna aikata mu Allah zahiran wa baɗinan, ƙanana da manya. Mu dawo mu riƙe addinin Allah da gaskiya, mu riƙe sunan manzon Allah da gaskiya, mu tuba daga Allah. Yau babu annabi raye, amma akwai sunan manzon Allah gaban mu. Mu sa ta gaba, mu yi kuka ga Allah, mu roƙi Allah gafara ta, Allah zai gafarta mana. Yukhbiru ta'ala khabran, Allah yana ba da wani irin labari fi damnil amri, a dunkule da umarni cikin wannan labarin da Allah ke bayarwa, kuma wa hasi ala da'atir rasuli, kuma yana kwadaitar da mu ga da'a ga manzon Allah, wani iyada lahu, da mika zuwa ga iya ga manzon Allah. An yi ga anna gayata min irsalin rasuli, abin da a kore ga dukkan manzon da an ka aiko, an ya kunu mudi'ina, bayan da an ka aikawa manzo to zan masu da'a ga manzon da an ka aika musu. Shine abin da ake buƙata ga kowane manzon da aka aika ma al'ummar da aka aika ma wannan manzo, su zan masu da'a ga wannan manzon. Yunqadu lahu mursalun ilaihim, waɗanda an ka aika wa manzon su zan masu miƙa wuya zuwa ga manzannin, fi jami'i ma umiru bihi, ga dukkan abin da an kamata su akai ne, wannan hau anhu, ko abin da an ka su, wa an yakunu mu'azzimina, su zan masu girmamawa, ta'azimul muta'imin muti'in, irin girmamawar wanda aka wada'a ga mai wanda aka wada'a. Wa fi hadha, a cikin wannan ithbatu ismatul rusuli, akwai tabbata mana isma ta cewa manzannin Allah akwai garanti mu bi su, ba su kuskure. Don Allah ya ce ku bi annabawan Allah. Saboda mi? Allah ya san annabawan Allah ba su aza ku ga su ɓanɓarma, ba su aza ku ga talallaɓiya, ba su kai ku ga igiyar ruwa, ba su aza ku ga abin da a ƙarya, babu rudani ga bai manzannin Allah. Wa adda wannan hujja, wa adda wannan kariya, wa adda wannan matsayin da adda cewa ku bi shi ba bata, kararre na Allah ya tsare shi, babu shi. Da mallamin garinku da kowane ƙarami da na babba da na jiya da sabo, babu malami, babu wani shehi, babu wani waliyin da adda kariya daga isma daga Allah. Allah ya san bai saɓanɓama, bai abin da abba daidai ba, kuma ido rihi a bishi babu shiya, babu mai wanga quality sai manzon Allah. Don yana babu rudani sai aza ka araba ka da manzon Allah, aza ka ga katta, a ce ma ɗaya ga alaikum bi haza, ga aikin mu. Wai wani shehi ya ce in an kai kaza aljanna za a na, wallahi rudani na. Aljanna ta dabbaci tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don wa miye shi kararre na daga Allah, tsararre na, ma'asumi na, ba ya saban Allah. Allah ya sa mu gane. Annabi kaɓa kare na fi ma ya amuruna bihi, ga duk abin da annaba ka umarni kararru ne, wa yanhauna anhu, kuma suka na li anna Allah amara bi da'atihim mutlaqan, don Allah ya yi umarni ga awa annabawan da'a kai tsaye babu istisna'i, ku yi musu da'a iri kaza. A annabawan Allah kai tsaye aka yi musu da'a ido rihe. Walaula annahum ma'sumuna, da annabawan Allah ba tsararruna ba, la yashra'una, ba a shaɗantawa ma huwa al-khata'u lima amara bihi mutlaqan, da ba a shaɗanta muna mu bi su ba ga abin da suka kuskure akai ne.
Amma Allah ya san annabawansa ba su kuskure, don haka ya Allah ya ba da umarni ga bayansa, ku bi annabawan da an ka aiko ido rihe babu togiya. Allah ka sa mu gane. Allah ya ce ku bi annabin Allah bi idinillahi, da izinin Allah. Ai da'atin mun muɗi irin da'a wanda aka wa da'a, sadaratan bi qada'illahi wa qudratihi. Ita wannan da'a da kuke yi kuna faruwa na da hukuncin Allah da kaddarawa ta. Wa fihi, cikin wannan akwai faɗakarwa, ithbatul qada'i, tabbata mana hukuncin Allah wa qudri da ikonsa, wa hasu ala isti'anati billah, da kwadaitarwa ga neman taimakon Allah, wa bayanin annahu la yumkinu insanan, da bayyana mana cewa bai yiwa ga wani mutum in lam ya'anahu yamnahu lahu an yudi rasula. Ba wani mutum da aka hana an ka ɗebe shi an ka cika da yawa annabi da'a. Ka san akwai wasu ƙattan shehwannai wai sun kai wani bagire, su ba su bai annabawa, irin gausukan nan da aka faɗi, gausu gausu da wasu manyan manyan shehwannai na yayi, wai su ba su biya an an an. Ka san miya an an? Hadisi na manzon Allah ba shi a haddasa na an wane an wane ba. To su ba su biya an an an, suna biyan min ruhi ila ruhin, daga ran zuwa ran Allah. Kaga hukata. To babu wanda an ka toke an ka ce banda shi ya wuce wagen hida ga manzon Allah, wa an yudi rasulihi wa manzon Allah. Summa habara anna karamihi azim, sannan Allah ya bayi ma labari ga karamcin Allah mai girma wa judihi da samarsa, wa da'awatihi liman iqtarafu sayyi'at, da kuma kiran da yake yi ga masu saban Allah an yi atarafu wa tubu, su yi huduci da mun walehi. Hina daga cikin tuba mafi girma, bawa in zai wa Allah tuba, ya tuba mu Allah, Allah na san na yi lahi kaza na. Kada kai tubar ga da muke yi sai ka san laihina, kuma ka ci ga abin ka ce Allah ya gafarta mini. Wannan Allah bai gafarta ma. Allah daga cikin sharuɗan tuba akwai annadamu Allah ya uda, annadamu alamata wanda to Allah ya uda ila zambin, da niyyar ba kuma mai wannan zunubi, shine in idza anil ma'asi, ka yanku ga wannan sabon Allah kun ba ka ne komawa. To yana daga cikin sharuɗan tuba. To akwai abin da kammala tuba, ba sharaɗi na ba, amma yana daga cikin abin da Allah ka so gabawa in zai tuba gare kai furci kai mai laihi kake. Allah ni na san mai laihi nake, Allah na san na yi kaza laihi na, Allah ba mu da inda zan na an kai kuka nan ba gari ka, Allah ka haibe ni. To Allah na san ka kankan da kanka, kai furci ka faɗa mai kai mai laihi, faɗa mai kai laihi, ka hoshe da kuka sai ka hauta maka. To su yi furuci kuma wa ya tubu, su nemi gafara Allah, wa yastaghfirullahu, Allah zai gafarta. Fa qala ce walau annahum idzalamu anfusahum, ai da lokacin suka zaci kawo su da saba ma Allah, ja'uka sun iske ka, mu'tarifina suna masu hurci bi zunubi da zunubansu, baqi'ina suna masu kankan da kai bai hada su, fastaghfirullah, suka ce ka roƙan musu gafara Allah, wastaghfara lahum rasulu, kuma annabi ya roƙa musu gafara Allah, lawajadullah, da sun tarar da Allah tawwabar rahima liman taba alaihim, Allah mai karɓar tuba na ga duk wanda tuba cikin su, bai magafarar ta zulmihim, da gafarar su akan zulunta sun kai, wa rahmatuhum wa rahmahum bi qabul tauba, da kuma rahama Allah da karɓar tuba da za shi gaban sa, wa tawfiq laha, da data da su ga tauba din. Don shi ma a baka dama a data da kai ka yarda da kayan lahi ka tuba ma Allah rabona. Wani na nan yana saban Allah wanda ko mara hankali ya san lahi na haka, don akwai laihin da sai an aza hannun ka ce wanga laihi na fa. Amma yanzu dukkan wanda ka zina sai an ce mai musulmi laihi na haka, mai luwaɗi sai an ce mai laihi na haka, mai sata sai an ce mai laihi na haka, mai kidnapping sai an ce mai laihi na haka. Duk waɗanda ba su cikin cewa a faɗa ma laihi na haka. To amma a datar da kai ka tuba ka bari sai rabo daga Allah. In ba a yi ma rabo ba sai ka kana da dubara, akwai lokaci har lokaci ya ƙare ka gamu da Allah, don babu garantin kana kai gobe. Babu wa wanda ka ɗauka kai ne akwai saura. Ki da duniya kwana guda rage ma, amma kace akwai saura. Duniya ta ɗauki tayi, ta ɗauki jinjiri, ta ɗauki mai shekara, an kwashi kowa.
Don haka ba dubara ka ɗauki kanka kullun ka sa hadisin Abdullahi bin Umar gabanka, ya ce in kana raye ka ɗauki cewa yanzu kana yi mutuwa, in kana da lahiya ka ɗauki cewa yanzu kana yi rashin lahiya. Kullum ka ɗauki cewa duniya yanzu komai ne ya faruwa gare ka, amma mai ɗauka akwai dama sai nan gaba wai zai tuba. Akwai alamar ɗan wuta nan dai hina mai halale ce mi kada ka ce wala juzu abin an yi wata wa ya kula ta ya hadini Allah, ya ce mi fa innahu min alamati shiqa, cewa akwai saura sai nan gaba in tuba, alamar ta ka dan wuta haki wa khidlan tabi wa Allah ya kare mu wa damsul basira. Tubawa ya tuba mu zuwa ga Allah tawfiki na ya dace na daga Allah in Allah suka da kai wasawabu alaiha, da kuma ba da sakayya ga lada. In ka tuba mu Allah lada Allah zai baka riba biyu, bayan an baka an yahe masu dubban da kai lahin, kuma sai a kawo lada saboda kayan aikin da Allah ka so. Kaga ko barin kaɗai an kai an yahe masu dubban ba a baka lada ba, ai ka amfana. To tuban mu Allah bayan an yahe masu zunubanka sai kuma a baka lada madadin wannan aikin da kai. Allah ta'ala ya samu gani. Wa hadha al-maji ila rasuli, wannan cewa da kun zo inda manzon Allah mukhtasafi bi hayatihi, ta ke banta sanda annabi na raye, li'anna siyaqu yadullu ala zalika, don siyaqin ayar yana guna sanda annabi na raye na. Law kana istighfaru min rasuli la yakunu illa fil hayatihi, dan ko da rayuwar istighfari ga manzon Allah bai faruwa sai in an ba sai yana raye ba. Da wa amma ba'da mautihi, da bayan mutuwa ta fa innahu la yatlubu minhu shay'un, ba a neman komi gare, bal zalika shirkun. Sannan ka koma inda ka kabarin manzon Allah ka ce annabi don Allah ka roƙa mu Allah gafara, ko annabi ka gafarta mun, ka shirka. Amma sanda yana raye sai ka iske manzon Allah, annabi nawa Allah ne ka gafarta min. Wannan ba annabi ba, duk wani bawan Allah sali kana cewa wani don Allah ka roƙa mu Allah, ina cikin wani hali, Allah ya raba ni gare shi, ko Allah ya raba ni da kaza, ko Allah ya yi mun laifuka da ni mai, ko kuma Allah ya bani kaza. Duk wannan ga halitta kowa ka taimake ka. Amma bayan annabi ya rasu ba a zuwa. Allah ta'ala ya samu gani. Shi ma a datar da kaya ka san lihinka, shi ma gaman ka tanna. Allah ka ba mu ikon dacewa. Allah ya ce
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kore imani ga dukkan wanda bai sa annabi gaba ba, kuma bai bi annabi ido ba. Kowa ka biyar annabi da zaɓa sai inda ta yi mai son rai, inda daɗi adda nan zai bi annabi. Ka gane mu na Allah ya gyara ka aikata faɗa mu. Dan yanzu inda za ka gane aya ga tamu tana iya shahuwar mu. Annabi manzon sallah na, a wajen sallah muna biyar annabi gwargwado, ana ba da ana ƙoƙarin a kimanta da annabi. In za haka za annabi ya ce sutura ka annabi ya haka ya ce, amma kasuwancin ka akwai annabi ba kusan a kama na san aya ga annabi da ya ce, saboda ka a hana ma cin babbar riba. Ma'amalar ka da al'umma annabi na to shi ko wanga addini abu uku na ashi. Aqida shine tauhidi, ibada, sannan me akhlaq. Waɗanga abubuwa guda uku duk baka tsare su ba kana cikin haɗari. Shi dai in baka da aqida kai da an san inda kake mushriki kaka harta. Shi ko in baka bauta Allah duk aqidar ka aikin manzo an kai don kayan dai abba a ce ma, amma dai aikin da duk Allah suka ƙi ne, to da ayyuka na Allah ka ba da zai biyan bayu, kai baka yi aikin ba. Akwai aljanna? Babu ita. Shi ko akhlaq Su ka girmama ma'aunayyan bayu a ranar kiyama a samu sikeli mai yawa, a zauna duniya a samu babban rabo. Kaga ƙaryar gada muka ɗan aikatawa, ɓarnar da za ta yi ma lahira ba ƙaramata ba. Ya ƙaryar gada muka yi da ɗan tsegumi tsegumin nan, da ƴan giba giba ga, da ɗan zama bakin titi, da ɗan kalle kalle, wallahi ɓarnar da za su yi ma kiyama in ka gani sai ka yi kuka da yawa. Kaga ɗan zalunce zaluncen ga da kaka gani, baka je da annabi ya ce ba za a zo da wani bawa a ranar kiyama, ya yi sallah, ya yi komi, duk abin da aka buƙata ya yi, amma biyan bayan Allah bashi na zalunce zalunce da suka yi, ya zubar da jinin wannan, ya ci amanar wannan, ya zalunci wannan, ya ha'inci wannan, kamin a ƙare sai an waye gari dukkan ladati ta ƙare tas a wajen biyan mi bayan Allah. Waye wa sallah? Ashe duk bayan Allah wa sallah ba kai ne wa sallah ba. Me ya hana mai wannan ibada ta amfani ba? Akhlaqu. Ba isa ba annabi ya ce sannan a kama ɗobo zunubai kuma a kama jibga mai, domin zaluncin da yawa bayu lada ba ta iya biyan bayu, sai an kama ko ɗobo zunubansu ana ɗora masa, a dasa ƙiya ta a saka wuta. Allah shi kare mu. To wannan aya Allah shi kare mu, saboda da yawan mu muna magana da manzon Allah na inda muka so, musamman ibada. Nan annabi ya ce kaza aka sallah, annabi ya ce kaza, ka iska ahlus sunna ana gardama da shi lokaci ya ko bai yi ba, saboda zazzafa addini. Bai ma barin lokaci shi a ce addini, amma ba a rigima da shi, hina ƙoƙarin ya rage ma bayan Allah farashi an ci, amma ana son a gallaza mutane. Ji yanzu ga mai nan an taho za a wai an ga alama za a samu sauƙi, wai amma wasu sun tare sun ce abada mai bai sauƙi ya za a wai tsohon mai gare su. Sanda mai barin baki tsoho mai makarkata shina rantsuwa da can sama, bai gama rantsuwa ba ya ce ya cire tallafin mai, kamin ya dawo gida ne Asrok mai Najeriya ya hau. Shi ko wannan mai namina tsoho na ko sabo? Shi wannan ga ka'idar kasuwanci, wanda duk ya san kasuwanci daidai suke, illa mutulaka ba mijin daɗin shi. Duk lokacin da ɗan kasuwa ya san in ya kai kaya in ya sayar kuɗi ne ba su mai abin da ya sayi ya faɗi. Allah ya sa kun gane. Da kana da miliyan 1 amma kana ɗauko tirela daga Kano a kawo masa Sokoto, yanzu ga ka da miliyan 2 ko 3 ko 5, amma ba su iya ɗauko ma tirela guda su kawo ma, ga kasuwanci ka faɗi. Don ba yawan kuɗin ba, abin da kuɗin ka yi. Allah ya sa kun gane. To duk lokacin da an ka ce an ƙara kuɗi, ɗan kasuwa in bai ƙara ba, in ya sayar da wannan kayan da aka ya ta sai ba ya sami abin da ya sayi. To wannan a ƙa'idar kasuwanci ba su daidai ba, ba su ma laihi ba. Amma kai ko yanzu in aka samu rangwame kace kai ko babu kuɗin rangwame, to ita dama duniya hawan dukin ki kenan, wata rana kai adda sama, wata rana kai ko kai an ka hau. To amma kai alif haka kullum kana sama, kaga wani haukata. Alkharaju bid daman, dole ka ɗauki hasara wata rana, dole ka ɗauki riba wata rana. Da haka 'yan kasuwar Najeriya Allah ya ba su riba shekarun ga sun ci kazama. Haka ɗaya ne sai kaya ya aje sati 2 a ce sun lunka, a ba shi kuɗin da bai san inda aje su ba. To dan mi Allah ya kamo al'umma sun iko tare ku ce Allah bai kawo sauƙi? Duk wanda ka tsadan manga ya hana sai da mai ubangiji Allah ɗaya bai albarka, kuma komai ya samu Allah ya halaka, Allah ya sabi albarka gare. Haka wanda dan suna nan sun ce wai sai sun ga da za a yi dala ta faɗi, Allah ya kaso abu da suwa. Tun da ba su dala ta faɗi su Allah ya kashe su, kada Allah ya sa su kai gobe lahiya. Wannan irin ɗiba albarkata wai sauƙi ɗaya ba ka so ga talaka. Kuma wallahi galibin masu ga magana haka ce wai arna ne musulmi ka ga aiki, musulmi ne ka wannan aiki. To annabi manzon kasuwanci na manzon sallah ne, yadda ya koyar da sallah haka annabi ya koyar da kasuwanci, haka ya koyar da kowace irin mu'amala.
Allah ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la yu'minuna, duk duniya ba su da imani. Sai Allah ya sa sharadi ya ce hatta yuhakimuka, sai kawai wanda ya hukuntar da kaya fi ma shajara bainahum, ga abin da gudana tsakaninsu. Babu imani tsakanin mata da miji matuƙar annabi bai zan alƙalinsu ba. Duk matar da mijin da mijintu annabi bai kashe musu aure, ba su da imani. Annabi bai gyara musu aure, ba su da imani. Duk wanda aka ja ma nassin Qur'ani, ko miji ko mata, babu imani gare. Babu imani ga 'yan kasuwa in babu annabi gare su. Babu imani ga masallata 'yan annabi cikin sallar su. Babu imani ga kowace irin mu'amala idan ba annabi cikin wannan mu'amala. Sai annabi ya zama muku mai hukunci. To kuma sun la yajidu fi anfusihim harajan, ba annabi ya kuma hunta ba. Tunda ka ji hadisi, ai ni dole in ce, in ce in nin matsa a ce mun kahira ba su ai kahira kake hansu. Wanda duk yayi yadda da annabi in ya hukunta, kar ka ji damuwa ko bacin rai ka jiya ga ranka, har yanzu baka zama mai imani ba. Sai ka zama babu kunci ga ranka bai ma kadaita ga hukuncin da annabi yayi, kuma ya sallimu taslima, sun miƙa wuya ga hukuncin annabi kai tsaye, wuya sun ja. Sun ma kasama ta'ala bi nafsihi karima, sannan Allah ya rance da rayuwarsa mai girma, annahum la yu'minuna, mutane imani, hatta ya hakamun rasula, sai sun sa annabi mai musu hukunci fi ma shajara bainahum, ga abin da ka gudana tsakanin su, fi kulli shay'in yahsulu fihi ikhtilaf, ga duk abin da aka samu saɓani gare, bi khilafil masail ijtima'i, ba sabanin matsalar da an ka samu haɗuwar kan al'umma sun tsaya, a'a, dukkan abin da aka sa an saɓani a kai nai, to in al'umma suka yi saɓani, mai hukunci annabi. Fa inna la takuna illa musnatan likitabi wa sunnah, sai ba a samun haka ko sai an dogara ga littafin Allah da sunnan manzon Allah. Don haka duk abin da za ka yi a rayuwarka, sa annabi mi ya ce ayi. Su malaika fi hadha tahkim, sannan wannan hukuncin annabi bai isa wadatarwa hatta yanfil haraja min qulubihim, sai in ya kora kunci ga zukatansu wadiqun da damuwa. Da zarar annabi ya hukunta abu kace kai dai, amma dai dai kawai nan dai ka a ce ma kaza, to dama har imani bai shiga ba. Wa kaunahum, da kuma kasance su yahkumuna ala wajhil khidmat, suna miƙa annabi shi zan mai musu hukunci bisa ga dai ido haka nan na dai da bacin rai ka annabi dai don babu za a yi, to in ba kai na ina za ka yi? Dole ɗaya na muka kawo nan. ثم لا يكفي هذا التحكيم حي وانا كنت بيسا حتى يسلموا لحكمه تسليما, sai sun miƙa wuya ga hukuncin manzon Allah miƙawa min shirahi sadari, ransu sake ba kunci, wa dimanin nafsi, da natsuwar rai, wal iyad bil zahir wal batini, da miƙa hukunci da bayyane da ɓoye, ba ga baki kana dariya ha ha ha, to tunda annabi caka nan za a yi, amma ran kana can ba ce har yau baka zama imani ba. Wa takim fil qiyam islam, wajibi na ka tsayu ga hukuncin da musulunci ya tsayu akai ne, ka tsayu ga wannan. Wal fa'ul harajin fi maqamil iman, aka kore kunci a matsayin imani, baka da imani idan kana da kunci. Wa taslimi fi maqamil ihsan, aka tsaye da miƙa wuya a wajen kyautatawa, sanda aka ce kuma ka miƙa wuya kuma ka kyautata abin da annabi ya ce. Famastakmala hadha maratib kullaha, wanda ya cika waɗannan matakai, ya miƙa wuya kuma ya da jayu, ba kunci ba damuwa, kuma yana kyautawa ga wannan aiki a kai tsaye, to ya kammala matakai imani dukkaninsa. Faqad istawkar makamul addini da kulliha, kuma ya kammala matakai addini dukkaninsa. Wa min taraka hadha tahkimi mazkur, wanda ya bar hukunci ga manzon Allah, in aka ce annabi ya ce, sai ga kamar an sa cikin kunci, an bata mai rai, an dagula mai tsari, an kawo musu wani kawai tashin hankali. Gaira multazimin lahu, bai miƙa wuyaya yalla zamtu ga tsarin manzon Allah ba. Wa huwa al-kafir, mai haka kahiri na. Wa man tarakahu, wanda ya bar haka ma altazami, tare da ya lazumtu amma kawai yana aiki na, amma falahul hukm al-amsalihi min al-ma'asi, ya yadda ya miƙa wuya amma yana hukumci ga wani abu wanda ba na abu na ba, to yana da hukumci daidai irin aikin da ya aikata sabon Allah. Kamar yanzu Najeriya, ko ka so ka kai hukuncin Allah, akwai kotun Allah ta gaskiya, to dole na haka ga wanda akwai babba, amma kaya da barnata ba gaskiya ta ba. To gwargwadon yadda ka, gwargwadon lahika wajen Allah. Wanda duka faɗa shi yasa yana daga cikin abin da Da 'yan siyasarmu da masu lauyoyinmu suka faɗawa cikin arnanci, sai ga lauya na cewa babu doka ta dace sai ta ƙasa, sai dokar ƙasa. Wannan gaharci na bisa ga lalura ga yanzu dokar constitution ta dokar ƙasa, ka yadda da bisa ga lalura na ka yi, amma dacewa dokar Allah, babu mulkin da ya dace sai mulkin da Allah ya tsara da Allah ce a yi shi. Amma cewa wai demokuraɗiyya ta dace, ka harci da, amma bisa ga lalura, to demokuraɗiyya ita ce tsarin da aka bi a ƙasarmu. Babu mi muka yanta lalura. Ubangiji Allah ya barke a demokuraɗiyya kawo da musulunci. Ko yanzu Allah ya kawo mana musulunci, Allah ya kawo mana shiya. Mu ji dai an busa ofisar tsoho ya mai da Najeriya Islamin Islam ai shi ke sa ta yi ko a huta. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce to abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada a kai, kurakure Allah shi gafarta muna, bukatun mu ƙanana da manya Allah shi biya muna, damu mu Allah ka yayi muna, abin da muka fata na alkhairi Allah ka ba mu. Wannan alamar da muka gani a ƙasar nan na gyare-gyaren da an ka ɗauko na dala da sauran canje-canje da saifa da waye, Allah ya taimaki gwamnati ya ba ta nasara. Maƙiyan da ba son a ci nasara, Allah ya karya su, Allah shi karya su. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita da gare ka. ‘Ya'yan da ka ba mu, Allah ka shirya mana, uwayen mu rayu da matattu, Ubangiji Allah ka yi musu kube da rahama. Bayan ka da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Akwai Baba Abdullahi, ai mai aikin idanu a Kano, yana ce yana neman addu'a ga musulmi, Allah shi ba shi lahiya, Allah ya sa kafara. Da sauran bayan Allah su Malam Salisu da bayan Abdullahi da bayan Allah daban-daban su Malam Usman, duka Allah ya ba su lahiya, ya musu damuwarsu, Allah ya sa zama kafara. Wanda ka ɗaukar na wannan karatu, Allah ya saka mai alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.